أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu masu girma a wannan tasha mai albarka ta Alwilaya, mun dai sake dawowa a wannan karan ma domin ci gaba da ɗorawa akan abin da muka gabatar a baya. Muna magana ne akan busharori wanda suka nuna zuwan wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a cikin abin da ya shafi littattafai na Attaura da Linjila, irin wato tun daga Adamu alaihi salam har zuwa wato ainihin lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda suke rurrubuce, waɗanda Allah ta'ala ya gaya mana cewa abin nan ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Yahudu sun san Annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu ko fiye da haka ma. Wanda daga cikin Yahudawan ya ce, na san shi fiye da yadda na san ɗan ciki na, saboda waɗannan sifofi da waɗannan bayanai da muka gabatar. To akwai kuma su mazauna lokacin jahiliya waɗanda su kuma nasu mahanga daban ne, tunda su ba suna da addini ba ne, suna bautan gumaka ne, suna zaman karazubanci ne. Saboda haka da abin da ke zuwa masu wani lokaci daga su ahlul kitabin, wani lokaci daga shaidanu masu satoji su kawo masu a matsayinsu na bokaye, wani lokaci kuma da kunne ya girmi kaka. Amma dai suna da wani barbushin labari na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saka za mu yi magana akan wannan. Akwai wata sarauniya da ake ce ma Zarqa, wadda kuma a lokaci guda ita bokanya ce, da kuma wani ana ce masa Satih, shi ma boka ne, dangane da abin da ya shafi jiran wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma tana su mahanga a bokance ya suka kalli abu. A Yamama akwai bokaye guda biyu manya-manya, mutane suna magana akan wato ainihin firasatahuma, wato kaifin hangensu, firasa, kaifin tunaninsu da kaifin hangen nesansu da kuma kaifin hankalinsu, da kuma wato yadda suka bibiyi littattafan annabawa da labarun mutanen farko, tarihin mutanen farko, da kuma labarun da suke ji daga Ahlul kitabi, wanda su suke abin nan masu sauƙaƙe littafi, da abin da suke ruwaitowa daga wani littafai. Wayannan bokaye guda biyu, sunan guda sunansa Rabi'a ibn Mazin ibn Ghassan, da kuma wani ana ce masa Washaqu ibn Bahila al-Yamani. Wayannan su ne bokaye ne. Su wannan, shi wannan Rabi'a din sunansa ya fi fice da Satih, an fi sanin shi. In aka ce Satih ya wadatar, ba sai an san shi ko shi wane ne. Wata rana yana barci sai ya ga mafarki, ya ga walƙiya ta mamaye Makka baki ɗaya da haskenta, sannan sai ya ga taurari a sama, amma suna ci da wuta, wuta na fita ta ko'ina a cikin tauraro, kamar yana bore, yana ko abin hayaƙi da wuta suna fita daga tauraro. Ga hayaƙi nan, sannan kuma waɗansu suna karo da junansu su taurari ɗin. Wannan wuta ƙwaya ɗaya ce, sai kuma wata in wannan ta wuce sai wannan ta biyo baya, in wannan ta wuce sai wannan ta biyo baya. In kuma ta tafi sai tafi sai tafi sai iyakar ganinsa sai ta kama ta faɗa ƙasa, sai wannan kuma ya ganta ta sai ta faɗa ƙasa haka. To aka ce a wannan yini ya gari ya waye ya shiga cikin damuwa tsawon yinin. To da ya ga dare na biyu sai ya kirawo yaransa cewa su ɗauke shi su kai shi akan dutse. Da yake shi Allah ya halicce shi mutum ne wanda yake da wani nau'in na ƙasa, amma kuma gashi da basira Allah ya bashi. Wato mutum ne wanda yake duk inda aka taɓa shi sai ya lauye haka, kaman ba ƙashi jikinsa, kaman babu ƙashi a jikinsa. Saboda haka ana ɗora shi ne akan abin nan, kamar mu ce gadon kara misali, irin nan Amurkan ce gadon kara, a ɗora shi akan gadon kara ko wani abu, sai a yi talla-talla a kakkama, sai a yi tafiya da shi. In aka aje shi zai ta bayani, ya ta bayani. To sai suka hau da shi akan dutse, ya dubi gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sai ya ce a sauko da shi, ku sauko da ni, in zulu ne, hankali na ya tashi, na ma rasa hankali, ina ganin na kusa ma mutuwa, ku sauko ni, ku sauko ni. To sai suna tambayin shi, Sadihu, me ke faruwa ne? Sai ce na ga hasaka, jam'in haske, haske da yawa gashi nan ko ta ko ina a sama, kuma ina ganin taurari ga su nan kamar suna zubowa. Ina ganin mutumin nan Bahashime da ake mana bayanin cewa daga cikin Hashimawa zai bayyana ya kusa zuwa, ga dukkan alamu ya kusa zuwa. In haka nan ne, to aminci ya tabbata ga kowa da kowa, musamman mutanen Yaman.
Har zuwa ƙarshen zamani. Sai yaransu suka gigice, suka ce suka sauko da shi, suka kai shi gida. Wa araqa fi tilka laila araqan shadidan, ya rasa bacci, ya kasa barci, yana ta juye juye. Da gari ya waye, sai ya tara mutanensa da jama'ansa, ya ce masu: "Na ga al'amari babba, na ga kuma wato ainihin babban lamari, amma ban san kan gadonsa ba, illa kawai ina zaton dai wannan bahashimin da ake magana shine zai lokacin sa ya zo. Wa khafiya anni, amma zan aika ma wadda take gaba da ni ta yi mana bayani." Ita ce wato ainihin wannan mata. Fadu hishal qawm, mutane ko suka rudi, ya kai da girman matsayinka amma kuma zaka aika ma wata? Sai ya rubuta littafi ya aika zuwa ga abokinsa, ba kamun akai ga waccan mata din, sai ya zo ya aika ma Washaq da kuma sauran bokaye waɗanda ya sani a cikin manyan garuruwa, yana tambaye su wannan mafarkin da ya menene, kuma me yake gani haka, kuma gashi a farke ma ya je kan dutse, kuma ga abubuwan da ya gani, me yake faruwa? Yana tambaye su me yake faruwa. Ya aika da wasiƙu, jawabi ya zo masa, amsa ma'ana, cewa ɗaya daga cikin amsoshin, in ji mai bada amsa: "Zahara indi ba'd alladhi zakarta, abinda ka gani nan nima na gan shi, akwai hasken da zai fito kamar yadda ka faɗa, amma ban san ina ne ba, kuma ban san komi game da al'amarinsa ba." Daga Yaman, ita wannan sarauniyar Yaman wadda ake ce Mazarqa, tana cikin manya-manyan bokaye, kuma ya aika mata da wasiƙa don yana tambayar ta menene ke faruwa. Ta kasance ta sihirci ko ta ɗauke hankalin mutanen Makka da sihirinta. In ta zo Maka suna girmama ta, saboda duk abin da suka tambaye ta za ta gaya musu, duk abin da suke buƙata za su tambaye ta, kuma za su samu jawabi. Ta kasance mai kaifin gani, tana gani daga nesa, mutum ya fito daga nesa ta inda ganinta ya saba mana al'ada. Duk maƙotanta, ƙauyuka da suke kusan nan da unguwanni, duk cikin aminci suke, saboda kamun yaƙi ya zo ta hango yaƙi din, sai mutane su shirya su kare kawukansu. Saboda haka ba wanda ke hankoron ya kai masu hari. Kuma tana da laburbura daban-daban na ban al'ajabi: an yi kaza lokaci kaza, ta faɗi kaza ya tabbata, an yi kaza, an yi kaza. Musamman ma an ce akwai wata ƙadiyya da ta faru tsakanin Bani Gassan, wanda suka kashe mutanen Yamama, wani mutum daga cikin mutanen Yamama. Aka samu tashin hankali mai yawan gaske. Ta tara mutane kamar mutum 4,000 za su kawo masu hari. Ta gaya masu cewa to gashi nan za a kawo muku hari da mutum wajen ainihin 4,000. Saboda haka mutane suka taru aka mayar da wannan hari. To wannan ya shahara sosai a wancan lokacin. Amma littafin da shi Satihu ya aika ma Zarqa, ga abin da yake rubuta: "Bismika Allahumma." A lokacin jahiliya, tun da yake akwai burbushin addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, a daidai wannan lokacin ya kasance suna da wata 'yan masaniya hakanan sama-sama. Saboda haka abin nan suka rubuta "Bismika Allahumma", wato sun san akwai Allah. In aka ce masu me yasa kuke bautan gumaka, sai ce: "Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Muna bauta ma gumaka ne saboda su ƙara mana kusanci zuwa ga Allah, ko su zama tsanin mu zuwa ga Allah. Wato kamar suna da wani fikira na sanin Allah, amma ba san yadda ya kamata ɗayan takarsa, buwayarsa, ikonsa da ƙarfinsa ba, sai sun haɗa shi da gumaka sannan su iya bauta mishi. To suna da wannan wato ainihin abin nan. Saboda haka sai ta rubuta "Bismika Allahumma." A lokacin da aka yarjejeniyar Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a rubuta "Bismillah, Bismillahir rahmanir rahim." Suka ce ba san wannan ba. Shi to ya zan yi? Ce ka rubuta "Bismika Allahumma." Wato har lokacin manzo haka ake rubutu, "Bismika Allahumma." Sai rubuta "Bismika Allahumma min satihin sahibul qawl fasih", daga satihu mai daddaɗan zance mai fasaha, zuwa ga wannan mata ta Yamama wadda take sadauka kenan ko sadaukiya, daga satih wanda yake bayi da na biyunsa. Bayan haka na rubuto maki wannan wasiƙa ina cikin damuwa. Kin san halin da muke ciki, cewa idan wannan mutum ya bayyana na ɗan Hashimawa, zai rusa gumaka, zai faɗa da shaiɗanu, kuma za mu rasa na yi, za mu rasa abinci, za mu rasa hanyar arziki. Kin san halin da ake ciki. To kuma ni ga abin da na gani, kuma zatona shine lokacin sa ya karrabo. Me za ki ce?
Ta ce mashi ta ga wato ainihin ya ga taurari suna walƙiya, suna fitar da hayaƙi. Ina ganin alamomin nan nasa ne kuma ya kusa zuwa, kuma ina ganin lalle lokacin sa yayi. Kuma ban rubuto maki wannan wasiƙa ba sai dan ki bani bayani. Sannan Sadiyu ya kira yaronsa, ya linke takarda ya bashi, ana ce mashi Sabih ko Subaih. Ya bashi wannan wasiƙa, ya ce maza ya kai ma ita wannan mata. Subaih ya ɗauki littafi ya tafi. Kwana 3 kamun ya je wato ainihin wannan gari ɗin, ya sadu da wannan mata, ya kai mata wannan wasiƙa. Daga nesa ma ita ma ta hango shi, ta ce ga wani mutum nan yana zuwa daga nesa. Mutane suka taru suna sauraron sa. Da ya zo ya gabatar da takarda ta wannan, kamun ma ya bayani ya karanta wannan takarda, sai ta ce mashi ka zo da mummunan labari daga boka Sadiyu. Yana tambaya ne dangane da hasken da ya gani da taurari da ya gani. Wa rabbul ka'aba min dalail mukharribat al adala wa mithl alfat. To gaskiyar magana, wannan alamu ne na bayyanan wannan wanda zai rusa gumaka, ya mai da gidaje fako na wanda ba su bi shi ba, kafirai kenan, ya mai da yara marayu. Kamun a buɗe takarda a karanta, har ta faɗi abin da ke ciki. To shine wannan bayanin sai yana da tsawo, Allah ba za mu ɗau dogon lokaci muna bayani a kansa ba, muna iya ƙetarewa zuwa ga wani bayani ɗin. Amma dai Allah aƙalli cewa suna da labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko da kau daga jita-jita ne, ko kunne ya girmi kaka, ko kuma haɗakan kunne ya girmi kaka da abin da suka ji daga masu attaura da Linjila wanda suke su ahli kitabi ne. Wannan yana ya ɗauki dogon shafuffuka masu yawan gaske, don a lokacin da ta zo tana wannan bayani, su Abu Jahal sun ji labari kuma sun taru. Kuma jin cewa ɗaukaka, tunda ta yi bayani ɗaukaka za ta bayyana gidan Hashimawa, to wannan ya tada hankalin Abu Jahal. Kuma daga nan ran nan ne ya kulla gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kama a haife shi. Ya za a ce gidan Hashimawa za a samu annabi, alhali su ma Qurayshawa ne daga gidan Banu Makhzum? Sauran me yasa sauran Qurayshawa ba a samu wannan ɗaukaka din ba? Yake shi ma daga gidan Banu Umayya, su ma sun nuna wannan gaba din. Duk da yake shi Umayya ba Qurayshi ba ne, wato ba ya cikin Banu Abdulmanaf. Shi Umayya asalinsa Barume ne, Kirista ne. An kamo shi ne a matsayin bawa, aka sayar da shi, aka zo da shi Maka. Umayya ya saye shi, ya nan ya yanta shi. Mai shi kai ya saye shi, ya yanta shi, ya yanta shi kuma ya maida shi ɗa, irin al'adarsu na Larabawa tabanni. Ya ce wannan ɗana ne kuma zai gaje ni, al'adarsu ne wannan. Shi kenan ya zama ɗan gida. Saboda haka sai a ce mashi Umayya, ɗan ɗan ubangidansa wanda ya saye shi, ko ba lura ba. Saboda haka sai ya zama shi Umayya ana ruskar da shi da Qurayshawa, amma baya cikin su. Amma yau da gobe ta maida shi ɗansu. To shi kuma wannan takaicin cewa ana danganta su da Qurayshu amma kuma ba su da girma da matsayi a gidansu, to shi kuma shine dalilin gabarsu da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma su Abu Jahal su Qurayshawa ne daga gidan Banu Makhzum. Saboda haka su suna da dalilin da za su yi gaba cewa an fi su ɗaukaka, sun fito gida ɗaya an fi su ɗaukaka. Amma shi wannan shigau ne. Saboda haka wannan yana jin haushin an fi su ɗaukaka saboda asalin ma kakansa kaman ba kakanninsu kaman bayi ne. Shine wannan gaban Banu Umayya da gidan Annabi har Yazidu ibn Muawiya, har Muawiya, irin gabar da ya yi da Annabi da Abu Sufyan da Muawiya da Yazidu, da irin abin da suka yi, kisan 'ya'yan jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa, duk wannan tsohuwar gaba ce da wannan abin da ya dame su a zuciya suke huce takaici. Shi yasa muke ganin beken mutanen mu anan cewa to idan wayannan su suna da dalilin gaba da gidan Annabi da iyalan gidan Annabi, me yasa kai in aka ce ga gidan Annabi da iyalan gidan Annabi kai baki kiran da kai kuma me yasa kake taya su gaba da kiyayya da gidan Annabi? Da yawan mutane sai ga suna gaba, ba san dalilin da suke gaba din ba. Su wannan suna da dalilin gaba da gidan Annabi, suna ganin cewa gida ɗaya suka fito an fi su. Mutanen Umayya ibn Abdishams, Abdishams shine uban gidan Umayya, kuma shi ba Quraishi ne. Ya sai bawa Umayya, ya yanta shi, Ya riƙe shi yayi tabanni ɗinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya iske wannan irin yanayin da suke rayuwa akai. Ya ɗauki Zaidu ya ce shi ma ɗansa ne. Sai da Allah ta'ala ya ce inna ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khatamun nabiyyin. Ud'uhum li abaihim, a wata aya ud'uhum li abaihim huwa ud'uhum li abaihim walan ta'rifu abahum fa ikhwanukum fid din. Nan manzo sallallahu alaihi wa sallam ba baban kowa ba ne a cikin ku, annabin Allah ne cikamakon annaba. A wata aya ya ce ku kira su da sunayen iyayensu, sai ana ce aka koma ana ce mashi Zaid ibn Harisa, da ana ce mashi Zaid ibn Muhammad ne. To shi ma Umayya haka yake cewa Umayya ibn Abdishams, Abdishams kuma ba Quraishi ne. Saboda haka Umayya ya fito gidan Quraishu da tabanni, yana jin haushin wannan tabannin. Ana ce mashi gashi dan Quraishu ne, amma gidan Hashimu sun fi su ɗaukaka, sai suna jin haushi. Abu Lahab ya yi tsammanin shi ma a ɗakin su abin zai zo, sai zan ba ɗakin su ne ya zo ba, saboda haka sai yana jin haushi shi ma. To kai kuma baƙi ƙirin da kai dai kamata ka samu haske da haskakan su, me yasa in an ce Ahlul Baiti ko aka ce Imamu Ali ko Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha ko Imamu Husaini ko Imamu Hassan ko aka ce halifofin manzon Allah 10, me yasa kake jin haushi? Kai kuma da wace gaba ka, me suka yi maka? Me suka yi maka? Wannan tambayoyin mun shayin su sai zama ba amsa. Me dalilin da yasa baka ƙaunar su, baka son a ce sun ga daukakan su ko ga matsayin su ko gashi sun ci ko ga mabiyan su? Me yasa kake jin haushin wanda suke bin su? Kana ganin kai ne akan shirya, su ne akan bata? Su kana ganin su halakakku ne, kai ne shiryayye? Ya kamata mutum ya canza tunani, ko kuma ya wato ainihin akalla ya bincike, kada ya taka sawun barawo. Tunda su wannan suna da dalili, kowannen su yana da dalili. Me yasa Abu Jahal lokacin a Badar aka ce mashi wannan, ka gaya mana gaskiya, mutumin nan gaskiya yake yi, mu ƙyale shi ko mu yaƙe shi? Yace wallahi gaskiya yake. To yace to me yasa za mu yaƙe shi? Yace ya za a yi ko ba za mu yaƙe shi ba? Sun ciyar da abinci mun ciyar, sun shayar mun shayar, sun ba da abinci, sun yi kaza mun yi kaza, sai da muka yi kunnen doki sannan sai a ce ga suna da mutum daga gidansu yana jin magana daga wurin Allah, mu ba shi a gidanmu, sai dai a mutu. Akan haka fa suka mutu. To kaga su dukkan suna da dalilin yin gaba, kuma suna da dalilin da za su shiga jahannama. Kai kuma da wani dalili za ka shiga jahannama? Da wani dalili kake ƙiyayyar gidan annabi? Ballantana zama baka san a ce Ahlul Baiti ko Hassan da Husaini ko magoya bayan gidan annabi. Me yasa kake jin haushin magoya bayan gidan annabi? Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa ba musulmin da zai fito ya ce baya son annabi, baya son Fatima, baya son Hassan da Husaini, bai son Ali. Ba wannan musulmin ba a yi shi ba, sai dai idan shaƙi ne tababbe, amma ba shi. Amma suna ƙin mu ne, in ji Imam Sadiq alaihi salam, suna ƙin mu ne da ƙin masoyanmu. In suka ƙi masoyanmu sun ƙi mu, wanda ya ƙi masoyanka kai yake ƙi. So haka in suna ƙin masoyanmu to mu suke ƙi. So ba mutumin da zai fito ya ce shi bai ƙauna Ali da Hassan da Hussein da Sayyida Fatima, ba bai ƙauna jikokin Annabi, ba wani musulmi, sai idan shi taɓaɓɓe ne dan wuta, to shi ya faɗa. Amma ya ce Imam Sadiq ya ce suna ƙin mu ne da ƙin masoyanmu. So wanda yake son gidan Annabi ya zama wani na ƙiyayya da shi, to yana ƙiyayya da Annabi da gidan Annabi, ya so ko ya ƙi. Kuma a hankalci haka nan ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, da hukuncin hankali. Wannan shine matsayin satih. Za mu gungura gaba mu gani. Ala ayi halin ba zai yi mu bi abun tiryan tiryan ba, saboda yana da yawan gaske. Duk wannan takardun da nake juyawa duk labarin satihu ne da Zarqa akan bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Akwai wani a ce masa Quss bin Sa'ida, wanda shi ya kasance yana bushara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ibn Hudaq bin Zahar bin Ayad bin Nizar ya kasance mutum ne mai hikima, mai tunani, mai ladabi, kuma shi ne wato ainihin ya zama ya yi doguwar rayuwa. Allah ya raya shi kamar shekaru 600 a duniya, kuma yana itikadi da wahadaniya Allah, ɗayantuwa Allah, cewa Allah shi kaɗai ne. Ya yi imani kuma da ranar lahira. Ya kasance mai yawan tunani, kuma lalle yana da hikimomi masu yawa. Har ma ya riski ɗaya daga cikin almajiran Annabi Isa alaihi salam, Shamun. Ya yi zamani tare da Shamun lokacin Annabi Isa alaihi salam, ɗaya daga cikin almajiran Annabi Isa. Kuma ya iske Luka da Yohanna Duka almajiran Annabi Isa ne, kuma duk ya gansu da idanunsa, kamar yadda ake cewa tabi'i ya ga sahabiwa ne, ya ga sahabiwa ne, to shi ma ya gansu. Bai ga Annabi Isa ba alayhi salam, amma ya ga almajiran Annabi Isa alayhi salam. Saboda haka kamar a ce mashi shi a wannan sigan a ce tabi'i ne shi. Sannan kuma ya ma karanci wasu abubuwa a hannunsu, saboda haka ya san da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi yana addinin Nasara ne kenan, kamar yana rayuwa a cikin bisa aqidan addinin Almasih alaihi salam, wato addinin Nasara. Ya kasance yana dogara sanda saboda tsufa, kuma ya yi imani da tashin alkiyama. Aka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, akan tada labarin irin wannan abubuwan na baya, ai lokaci kaza kaza, lokaci kaza. To in ana labarin Qus bin Sa'ida, manzon Allah yakan saurara. Wanda suka san labarin sa suna faɗin labarin sa kaza kaza kaza, manzon Allah yakan saurare su. Inda nabiyya kana yusgi liman yatahaddathu an Qus. Wayansu mutane sun zo daga mutanen wannan mutum, kabilansu kenan, min Ayat, ya tambaye su hikimominsa da kalmominsa, suka ba shi labari, suka karanta masa ma irin waƙoƙin da yakan rera a can da shi Qus bin Sa'ida. To daga cikin yakan tara mutane ya ce masu cikin hudubobinsa, ya ku mutanen Ayat, ina Samudawa, ina Adawa, ina iyaye, ina kakanni, ina kyakkyawan aikin da ba a gode ba wanda Allah, ina kyakkyawan abin da Allah ya muku wanda ba ku gode ba, ina mummunan da har yanzu ba ku tuba ba. Na rantse da ubangijin Ka'aba, abin da ya wuce zai dawo, ma'ana mutuwa za ta tsintsince kowa kamar yadda wancan suka tafi. Idan mutuwa ta tafi, za ta sake dawowa. Qusu ya rantse da ubangijin bayi wanda ya ɗaga sama, ya halicci sammai da ƙasa ba ginshiki, za a tashi kowa shi kaɗai. To daga cikin hudubobin da yake ma mutane, ya ce kuma in an busa ƙaho, ƙasa ta yi haske, to mai wa'azi ya isar da saƙon sa, nan mutum zai gane kuskurensa, in ya karɓa, in ma ya watsar. Sai ya ce kaico, azaba, boni ya tabbata ga wanda ya karkace mu gaskiya, ya ƙaryata wannan rana ta tashin kiyama. Wannan shine rana mai haske, ranan rarrabe hukunci, ranan da za a aje mizani a yi adalci. Wannan tabbas ya san wahadaniyan Allah, ya san abin nan, wato ainihin koyarwan addini. To wannan shine Qus bin Sa'ida. Ya kasance duk juma'a yakan tara mutane ya masu magana. Bilhassil ma an ce shine ya fara yin wannan taron juma'a, kuma shi ya fara ce ma ranar ma juma'a a cikin Larabawa. A cikin Larabawa shi ya fara ambata ranar juma'a juma'a. Sai yake cewa shi Qus bin Sa'ida yana nuna inda Makka take, yana cewa sannu a hankali nan gaba kaɗan mutane za su ni'imta da rahamar Allah da wani mutum da zai fito mai hasken jiki daga 'ya'yan Lu'uyi ɗan Galib, cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, jikokin Lu'uyi ɗan Galib, ana ce mashi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Yana kira zuwa ga kalma tsarkakakkiya ta tauhidi, amma ba na tsammanin zan riske shi. In kuwa Allah ya sa na kai lokacin da zai bayyana, la safaqtu bi kaffi ala kafi, zan ɗora tafina akan nasa, imani kenan, mubaya'a, zan masa mubaya'a. Wasa aitu ma'ahu haythu yas'a, zan kuma tafi duk inda ya sa kafa ina biye da shi. Salman al-Farisi, as-sahabi al-azim, da yake shi Salman Allah ya masa tsawon kwana, ya yi shekaru, shi ma shekarun nasa fiye da 100 ne, ko ma 200 a wata riwaya, ko ma fiye da haka. Allah ya raya shi tsawon shekaru. Ya kasance ya riski Qus bin Sa'ida, shi ya gan shi da idanunsa. Salman ya ga Qus bin Sa'ida. Salman ya ce inna Nabi sallallahu alaihi wa alihi ya zo wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, inna Qussan kana yantaziru zamanaka, Qus na sauraron lokacin bayyananka ya Rasulullah. Yana cewa Allahumma laitani mudriku, Allah ina ma ka bar ni in riske shi, walau ba'da la'ayin, ko da ko zan gajiya da kyar da kyar, la'ayin da kyar da kyar, walau ba'da la'ayin min umri, ko da da kyar da kyar ne na rayuwata. Wa mahaya thumma ansha'a yaqulu, sai rera waƙa. Thumma akhadha dumu tanhabiru min ainihi wa huwa yaqulu. Bayan an rera wannan waƙan, aka rera gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, mata ana qabla al-maut lil haqqi mudrikun wa in kana li min ba'di hatayka muhliku Wa in ghalani ad-dahr al-kha'un bi qawlihi faqad gala man qabli wa man ba'du yushaku. Fala gharwa inni sa maslakal ula wa shikan wa man zalir rada laysa yasluku. Sai aka ga manzo Allah yana zubar da hawaye. Daga cikin waƙoƙin shi mutumin wannan Qus bin Sa'ida yana cewa, ya za a yi kamun mutuwa in riski gaskiya? Ko da ke na san ko na riski gaskiyan da lokacina na baya da lokacina na gaba zai zama shi kenan, na baya ya ƙare, shi ma na gaban an ara mana ma zai ƙare. To shi kenan sai ya cika waƙoƙinsa, sai aka ga manzon Allah yana hawaye, tanhamiru min ainihi, thumma akhadhat ad-dumu'u tanhamiru min ainihi. Sai yake cewa a ƙasama qussun qasaman laysa bihi maktaman, lalle Qussu yayi rantsuwa, rantsuwa kuma bisa kan hanyar ta take. Law asha alfai sana lam yalqa minha sa'ama, wato da zai shekara 2000 ma, alfai amin, to ba zai kosa da rayuwa din ba in dai zai riski manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ko da zai shekara a ƙara mai shekara 2600 da yake da ita, fatan wannan ya haɗu da manzon Allah, to ba zai sa ya kosa ba, zai ji ya kosa ba. Akwai Tubba'ul Himyari, sarkin abin nan, sarki daga cikin sarakuna, min jumlatil muluk alladhina basharu bi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, daga cikin sarakunan da suka yi bushara da bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ahadu mulukil khamsa alladhina malaku dunya, ɗaya daga cikin sarakunan da suka mallaki duniyar wancan zamanin baki ɗayanta, kamar yadda Namarudu ya mallaka, kamar yadda Fir'auna ya mallaka, to kamar yadda Zulƙarnaini ya mallaka, to shi ma ya mallaki duniya baki ɗaya, gabar da yamma. Ana ce mashi Tubba'ul Himyari, wanda ya bi da ƙasa da yaƙoƙansa da nasarorinsa. Kana maliku Tubba, sarkin Tubba, in zai rubuta jawabi ko abin nan wani saƙo, yakan ce bismillazi malaka barran wa bahara, da sunan wanda ya mallaki tudu da ruwa. Sunansa As'ad, ana masa kinaya Abu Kurabin. Shi farkon shi ana ce shi aka fara malakabi da Tubba saboda yawan mabiyansa, jama'an da suke bi da shi. Su shine Allah ya ba da labarin shi, ahum khairun aw qaumu Tubba'i am qaumu Tubba'i, Quraisha su suka fi ko mutanen Tubba'u? To shine Tubba'u. Qala innahu kana musliman bainahu wa bain nafsihi qabla asr an-nabi bi akthar min alf sana, shekara 1000 kamun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi musulmi ne. Duk da tsawon wannan zamani din yana nan a ciki, ya ɓoye wannan imanin a cikin ransa. Gaira anna qaumahu lam yu'minu, amma jama'ansa su ba su imani ba, shine yayi imani. Wata mado fi gayyihim wa dalalihim, suka ci gaba da bata da barnarsu har azaba ta zo ta halakar da su. To wannan kenan. Yake cewa wa azunnu ghairu ma taquluna alaikum bi haramikum zayyinuhu wa azimu, yana cewa bana zaton sabanin abin da kuma kuke zato. Huɗu ba ce yayi doguwa, ko na haɗa takardu biyu na juya. Gaira anna qaumu lam yu'minu, sai azaba ta sauka, wasaru ibratan li ulil albab, suka zama alama ga mutane, wato abin nan aya. Min kasartil mali, duk da yawan dukiyarsu. Malikuhum Tubba yubashshiruhum bi qudumin nabi, kuma ya kasance shi wannan sarkin yana musu albashir da cewa annabi zai bayyana. Wai to kawai ayya muna sauraron yaushe ne zai zo din. To kuma dai haka dai ba su imani ba, Allah ya halakar da su, shi kuma ya tsayar da shi a matsayin musulmi. Insha Allah muna iya yada zango a nan, insha Allah haɗuwa ta gaba za mu ɗora a cikin wayannan basharori, daga nan kuma sai mu shiga tarihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.